ونستغفره ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 4 ga watan Ramadan, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Karatun da ya gabata, cikin ikon Allah bisa buwayewarsa da horewarsa, mun yi tafsirin suratul Fatiha da bayanin abin da ya shafi wannan littafi mai girma na Alƙur'ani a cikin kwanakin da suka wuce. Kamar yadda na faɗa mana, tafsirin namu zai rinka kallon gurare da mutane suke buƙatuwa zuwa gare su. To a yau za mu fara farkon suratul Sad, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Farko ita za mu fara, daga nan za mu dora mu tafi zuwa ƙasa, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji madaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu da faɗan daidai da kuma aikata daidai da dogewa, ma'ana tabbata akan daidai ɗin, da kuma kira zuwa ga daidai. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ص والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Na'am. Wannan sura mai albarka da ake kiranta Suratu Sad, kamar yadda na faɗa mana, Ƙur'ani shashinsa yana da alaƙa da shashi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara Alƙur'ani mai girma. Shi yasa jerin gwanon yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara Ƙur'ani kaɗai ya isa ya sa mai imani ya imani da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Bari in ba ku ƙaramin misali a karatun da ya gabata. Ina jin ayar da muka karanta a ƙarshen suratul Fatiha ita ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ko ma'ana, ya Ubangiji, muna roƙonka shiryar da mu tafarki madaidaici. Mun yi bayanin wane tafarki madaidaici ko wanda aya ta fassara mana shi cikin suratul Nisa'i aya 69. Sannan sai ka nemi tsarin Allah ya hana ka gabarin faɗawa tafarkin al-maghdubi alaihim wa humul yahud.
Nemi a tsare ka daga tafarkin addalin wa hum nasara. Kamar ka ce za a baka wani magani ko wace hanya ce idan ka bi za ka kai zuwa ga wannan abin da ake so ka kai, sai aka ce da kai alif lam zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Saboda haka in kana neman wannan shiriyar ka kasance a siratul mustaqim, ga hanyar da za ka je siratul mustaqim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin babu kokonto cikin cewa shi shiriya ne ga wanda suke so su hau siratul mustaqim. Ina fata an gane. To haka Allah subhanahu wataala ya jeranta alqur'ani mai girma. Shi yasa za mu ga a gaban mu yau muna da suratu Sa'ad, wacce take sura ce Makkiya, tana da ayoyi guda 88. Ina fata an gane, cif cif haka ainihin kirgan ayoyinta suke. An kiranta da suna suratu Sad saboda an fara da kalmar Sad a farkon sura. Ma'ana ana gaya mana cewa ko ana faɗa wa kowa da Larabawa da ajami cewa wannan Ƙur'anin fa an ƙago shi ne daga hurufin hija'iyya ɗin nan guda 28, gaba ɗaya da su aka haɗa Ƙur'ani. Kai ma in kana so sai ka haɗa, in kana ganin ba daga gurin Allah yake ba. Tunda ka suka gwada suka kasa, to abin da ya rage musu shine su imani cewa tabbas wannan littafin daga gurin Allah yake subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane, su imani cewa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake, ba daga gurin wani Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Ina fata an gane. An sanya wannan sura a bayan suratu Safat saboda a cikin suratu Safat Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Mushrikai suke cewa da a ce an ba mu akbar na mutanen da suka gabata, an gaya mana yanayinsu da yadda suka yi kaza da waye, ai da mun zama bayin Allah na gari, da mun kamanta mun ji irin yadda suka yi mu ma sai mu. Ina fata an gane. Da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan magana tasu, sai ya zo ya dora da suratu Sa'ad, saboda a cikinta akwai bayanai na umamul madiya, akwai bayanin matsala ta mulki, akwai bayanin matsala ta hassada, akwai kaza haka haka da sauransu. Saboda haka in dai wannan kuke jira ya zo muku ku imani na gari, to gashi ya zo muku. Ya rage ga naku ku yi imani ko kuma ku ki ainihin imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan har yau malaman tafsiri suka ce a cikin suratu Safat an yi bayanin wasu daga cikin annabawa, annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza. Da aka kawo suratu Sad sai aka ɗauko wasu wanda ba ambata a can ba, sai aka ƙara ambatonsu don a nuna mana cewa ga wasu. Dama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa annabi cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Daga cikin annabawa akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda kuma ba mu ainihin baka labarin su ba. Wannan sura mai albarka sura ce tana da al'adar surori na Makka, shi yasa farko ta fara da qadiya ta tauhidi. Dama mun ce alama ta surorin 'yan Makka shine zaka ji suna rakkazawa akan abin da ya shafi tauhidi, ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala, a tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai ne. Ina fata an gane. Sannan har yau wannan sura ta yi bayanin irin takabburanci da mushrikai suka yi da kuma hasadawa annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane. Sannan ta yi bayanin wasu siffofinsu guda uku. Siffarsu ta farko, inkarin wahadaniya, shine su ba su ma da tabbacin cewa fa Allah nan ɗaya ne, sun yi inkarin haka. Ina fata an gane. Na biyu, sun yi inkarin manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin wannan yaron, wannan maraya talaka ba shi ya kamata a aiko ba, kamar yadda suke rayawa. Allah ya kiyaye, a hukun ba a bakina ba a bakin su. Saboda haka su suna ganin ba shi ya cancanta ba. Allah ya kiyaye. Sannan sun yi inkarin alba'as, suna ganin duk wanda ya rayuwar duniya ya gama to kawai iya morewar da zai ya yi ya gama, ba wani magana ƙara tashi. Saboda haka duk abin da aka yi a duniya aka yi kaza ya riga ya wuce.
Sannan har yau a cikin wannan sura mai albarka, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin Annabi Sulaiman da ainihin Annabi Ayyub, kuma an buɗe bayanin nasu, an yi bayani mai yawa a ciki. Sannan sai aka taƙaita ɓangaren bayanin Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Ismail da kuma Zalkifil da kuma Alyasa. Waɗannan sai aka kawo kisosinsu su kuma kaɗan aka ainihin haɗa a cikin wannan sura mai albarka. Sannan har yau a cikin wannan sura mai albarka, Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayanin kissar Iblis, halittar Annabi Adam da abin da ya faru tsakaninsa da ainihin Iblis da kuma ainihin mala'iku. To ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe sura. Da farko aka ce Sad wal Qur'ani dhikr. Sad, wannan malaman tafsiri suna cewa ba wanda ya san fassarar huruful muqatta'a wanda suke a fawatihu suwar sai Ubangiji subhanahu wataala. Wasu daga cikin malamai ne suka yi ƙoƙarin fassara su, shine su ce ai Alqur'ani an samar da shi ne daga irin waɗannan harafan. Ya ku Larabawa, idan kun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi shi kadai ya kawo sura guda 114, to me zai hana ku gaba ɗaya Larabawa ku haɗu ku kawo 10? Tunda shi shi kaɗai a karan kansa ya iya kawo 114, ku haɗu ku kawo 10. Suka kasa. Na fata an gane. Aka ce to ku kawo sura guda ɗaya, suka kasa. Haka haka dai har Ƙur'ani ya zo ya zama ya sami ijaz. Wannan kuma ijaz ɗin ba surfa ba ne. A Ubangiji ya ba mutane duk damar da za a ba su ta cewa su kawo, suka gaza su kawo. Ba wai Allah ya hana mutane su kawo ba ne. A Allah ya ba mu dama, kowa akwai ilimi da Allah ya baka daidai bakin gwargwado. Kaka rubuta wasiƙa ta Larabci, kaka rubuta abiyat na Larabci. Ƙur'anin ne tunaninka da iliminka da hankalinka ba zai baka dama ka rubuta kamar na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta Alƙur'ani da cewa zikir, ma'abocin wa'azi, ma'abocin tintintini. Shi wa'azi guda biyu ne. Akwai wa'azi na izina, shine a baka labarin umamul madiya da irin abin da suka yi suka ci nasara, ko a baka labarin wata al'umma wacce take mara kyau da irin abin da ta yi ta samu matsala. Wannan shi ma wa'azi ne. In ka ji sai ka wa'azanta, sai ga me ya kamata ka bi na daidai. Ina fata an gane. Ko a'a zuwa ɗauki wani kiɗa, wani yanki na aya a gaya maka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. In aka baka wannan labarin sai ka ɗauka, sai ka yi amfani da shi, sai kirjinka ya yalwata, ka ji daɗi saboda ka ɗauki abin da yake saƙon Allah subhanahu wataala ka yi amfani da shi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Ya ce bari mutanen da suka kafirta suna cikin izza, suna cikin ɗagawa da kuma saɓani. Ma'ana su suna jin girman kai akan cewa su ne wasu, wanda ba su ba a baya yake makaskanci ne, sannan kuma suna cikin saɓani har yau in sun dawo, to idan mun ce a cikinmu ne wa ya fi cancanta? Wani ya ce wane ya fi matsayi, wani ya ce wane ya fi matsayi, wani ya ce wane ya fi matsayi. Ashe kenan duk sanda aka kauce wa tafarki na Allah, aka kauce wa doron shari'a, to a nan za a ga ana saɓani, a nan za a ga ana kaza, ana waye da sauransu. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya musu cewa kam ahlakana min qablihim min qarni, nawa nawa muka halakar daga cikin al'ummatai da suke kafin ku, fanadau, suka yi kira, suka yi imani na gaske, wala tahina manasib, lokacin da wannan imani ba zai amfana da su ba. Ma'ana ba wata al'umma da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo ta ban ƙasa ta zo ta yi saɓanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ta yi, a zo halakar da ita face sai ta yi imani, imani na ƙwarai. Shi yasa hatta mu duk wanda aka zo ɗaukar ransa sai ya yi imani, imani na ƙwarai. Da ana yin magana a daidai wannan lokacin da zai wa mutane magana cewa to mu fa mun yi shirme, saboda haka ku yi ƙoƙari ku gyara, ku yi ƙoƙari ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai wala tahina manasi, lokacin da wannan nadamar, wannan tuban ba zai yi amfani ba. Ina fata an gane. Duk wani wanda bai yi Imani kafin a fara jan ransa ba, to ko da ya yi imani lokacin da aka fara jan wannan ran nasa, imaninsa ba zai amfana da shi komai ba. Hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa daga zarar rana ta fito daga mafaɗarta, an rufe karɓar tuba. Ana tashi wata ran da safe, ba kai aune ba, kana jiran ka ga rana daga gabas, sai ka ga rana ta fito daga yamma. To daga wannan lokacin an rufe karɓar tuba. Shi kuma ba takarda za a kawo a ce ran kaza ran kaza ba, katsam za ka tashi ka ganka a cikin rana. Duk a halin da mutum yake, a wannan yanayin zai tafi. Allah ya kiyaye. To masu hikima suka ce wa man mata ja'at qiyamu, duk wanda ya zo mutuwa to alkiyamarsa ta tsaya. Haka shi ma daga rai ya zo makogaro, kalla idza balagatil hulqum, daga ran nan an ja shi ya zo makogaro, mutum ya kai karan karma, to ba maganar tuba a daidai wannan lokacin. Mutum zai mutu ne a yanayin yadda yake. Shi yasa aka ce muna da dama, muna da fursa da za mu tuba mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin ranmu ya kai makogaro. Ubangiji har wannan ya mana cewa tarji'unaha in kuntum sadiqin, idan kun isa ku dawo da ranku ce ba za a yi mutuwa, ku dawo da ranku ce ba zai tafi ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka daga ran nan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata ga mutum. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana irin jiji da kai da suke, kamar yadda ya gaya mana cewa su hum fi izzatin wa shiqaq. Ga abin da suke cewa wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, suna mamakin a ce wai a aiko musu da manzo daga cikinsu. Wa qala al-kafirun, sai kafirai suke cewa hadha sahirun kazzab. Suka ce wannan da yake da'awar annabta, siffarsa ta ɗaya sahiri, matsafi, yana sihirce mutane ne sai su zo su imani da shi. Ina fata an gane. Kazzab suka ce mai yawan ƙarya ne, duk abin da yake faɗa ba gaske ba ne, ƙarya ne. A ja'alal alihata ilahan wahida, shin yanzu mu ce gaba ɗaya allolinmu su zama guda ɗaya tak, mu dawo mu bauta wa Allah ɗaya? Inna hadha la shay'un ujab. Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne a ce wai duk allolin da muke da su sun zama Allah guda ɗaya. To lalle wannan ya isa a mai hankali ya yi mamaki, amma irin hankalinsu, Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Kun ga na farko sun yi ta'ajib, sun yi mamaki, ba wai a manzancin suke wa mamaki ba. Sun karanta a cikin littafinsu cewa lalle Ubangiji subhanahu wata'ala zai aiko manzo a ƙarshen zamani. Kai balma har suke karanta siffofin guraren da wannan manzon zai zauna. Ya tabbata a cikin littafinsu cewa in Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai zauna a garin da ya fi ko'ina yawan dabinai. Ina fata an gane. Shi yasa Larabawa a zamanin jahiliya, Yahudawa suka je suka tare a Khaibar, wasu suka je suka tare a garin Madina, a garin Makka afwan, saboda suna ganin waɗannan alƙaryar guda biyu ita tafi ko ina yawan dabinai. Me hikimar su da su je su tare a wannan gurin suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo a cikinsu? Ina fata an gane. Idan ba mu manta ba, idan muka koma tarihi, lokacin da dan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kakansa ya ɗauke shi zuwa suka tafi ainihin kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wani guri, da rana ta haska shi sai bishiya ta karkato sai take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama inuwa. Sai ɗaya daga cikin masana Attaura sai ya zo ya ce, "Ina baban wannan yaron?" Sai yake cewa, "Gani." Ya ce, "A'a, in dai wanda na sani ne, to lalle babansa ya rasu." Sai ce, "Tabbas wannan yaro maraya ne, mahaifinsa ya rasu, rukunsa ne ya zo a hannuna." Ya ce, "To shawarar da zan baka, kar ka ƙara fitowa da wannan yaro, dan daga zaran Yahudawa sun gan shi, to lalle za su bi duk hanyar da za su bi su halaka shi, domin su suna so manzanci ya fito daga gare su. Ta ya kuma za su ga ya fito daga cikin Larabawa?" Sannan har yau idan muka koma wa tarihi, Yahudawa suna da wata izza ta cewa duk wanda yake ba su ba to ba mutum ba ne, bai waye ba, Bai zama mutum ba, ba gidaje ne kaza haka haka da sauransu. Ina fata an gane. Haka suke gani cewa su ba ku waye ba, ba ku iya rayuwa ba, ba ku iya jin daɗin rayuwar duniya ba, ba ku iya kaza kaza ba. Su suka sanya ya kamata a rayu a duniya. To amma rashin imaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin karɓar musulunci sai ya sa wayewar tasu ta zama gidadanci. Na fata an gane. Duk irin yadda za su yi su ji daɗin ba sa ji saboda ba imani, babu alkur'ani, babu tauhidi, babu kaza, ya zama ba wani abu da za su bi su ainihin su ji daɗi a karan kansu. Saboda su suna da'awar cewa lalle su jikoki ne ga Annabi Ibrahim, sannan sun fito daga tsatsan Saratu, ma'ana daga tsatsan Annabi Ishaq. Shi kuma Annabi Ishaq mahaifiyarsa ita ce Saratu, ita kuma ya ce. Su kuma Larabawa sun fito daga tsatsan Annabi Ismail, shi kuma Annabi Ismail mahaifiyarsa ita ce Hajara, asalin ta baiwa ce. To sai suke ganin cewa su sun fi Larabawa matsayi. Me isa Ubangiji subhanahu wata'ala zai zo ya fito da annabi daga cikin Larabawa ba a fito daga cikinsu ba, bayan su sun fi Larabawa matsayi, sun fi su mukami, sun fi su kaza? Sai Ubangiji ya musu raddi ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbi, su ne za su raba falala da rahama ta Allah? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum, mu ne za mu raba ma'isha ta rayuwa yadda muka ga dama. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ga almajiri ya taso a unguwa, yanzu shine zai riƙe unguwar gaba ɗaya. Allah ya ɗaga darajarsa, an bashi abin da ba a ba wani ba. Haka hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala yake, don ya jarraba mutane, ya ga za su yadda ko ko za su rinka masa hassada, za su rinka tawaye, za su rinka kaza. To wannan shine abin da ya ja Larabawa zuwa ga wannan ta'aji, cewa ta yaya za a yi a ce wannan marayan ya zama annabi? Ba wai manzanci ne, sun yarda da cewa akwai manzo, amma kai ne ba mu yarda ka zama manzo ba. Shi yasa ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce a Safiya, ta ce mahaifinta sun tattauna da wani akan cewa bari su je su gano, an ce annabi ya fito a garin Makka, to bari mu je mu gani waye shi kuwa, ɗan gidan wane ne, meye matsayinsa, meye kaza. Suna zuwa sai suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗaya ya kalli ɗaya yake cewa da shi, a huwa kuwa? Ya ce shi ne kuwa? Ya ce wallahi shi ne. Duk siffar da aka faɗa a cikin littafi ya tabbata da. Sai ce to yanzu ya za mu? Ya ce adawa ce daga nan har mutuwa. Tun da dai aka fito da shi ba a cikinmu ba, to mun rinƙa rigima da shi kenan daga yau har zuwa lokacin da za mu bar duniya. Take cewa tun daga garin Makka sai da suka koma har zuwa Khaibar, a cikinsu ba wanda ya iya wa wani magana. Kun fahimci magana ko? Yara ne suna karatu a Ingila ko a Jigawa ko a kaza, sai a yi musu waya mahaifinku ya rasu. Kuke tunanin in suka hawo mota suka taho gida za su iya shira? Kowa zai ji gum yana ta tunanin me zai zo ya gani, gaske ne, ya zami wannan tunanin kowa zai ta yi. To su ma a wannan yanayin suka tafi. Takaici da jin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani. Shi yasa za ku ji ba irin tattaunawa da ba su yi ba wajen su kautar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina abun ya gagare su, waye mutum? Ajiya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya gagari kowa, ba wanda ya sai masa wani abu. Allah ya kiyaye. Sai Ubangiji ya ce wa qala al-kafirun hadha sahirun kazzab. Sun ce da Annabi sahiri ne, ma'ana mai tsafi ne. Ai zama suka yi a Darin Nadawa, sai suka ce me ya kamata mu tattauna, me za mu jefe shi da shi wanda in wannan abun ya fito kowa zai ki shi, za a ƙi karɓar da awarsa. Sai wani daga cikinsu ya ce mu ce sahir ne, mu ce boka ne. Lokacin da yake faɗan maganar a majalisin da ake tattaunawa, wani ya ce wallahi abin bai kama da boka ba. Maƙiyan da suke tattaunawa a cikinsu ne wani ya ce wallahi mu muna da tsawon shekaru, mun ji saja'i da bokaye suke, mun san sakandami da bokaye suke haɗawa. Wannan ƙur'anin da ya zo da shi bai yi kama da irin wancan magana ba. A gurin tattaunawa aka samu wanda yi wannan inkari.
Sai suka ce to mu ce ƙarya yake, mu ce maƙaryaci ne, abin nan da ya kawo ƙarya ne. Suka ce ai kuma matsala guda ɗaya da za mu samu, ba a taɓa samun yayi ƙarya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun daga yarintarsa da haihuwarsa ba a taɓa samun wata rana da aka ce yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana ta ƙarya ba. Wannan shine dalilin da yasa Larabawa suka yi masa laƙabi da Al-Amin, Muhammadul Amin, ma'ana Muhammad wanda yake Al-Amin, amintacce, bai taɓa ha'inci ka bashi ajiyar wani abu ka zo ka karɓa an kashe, ko ka zo ka karɓa an lalata shi, ko an yi kaza ba, bai taɓa furta maganar ƙarya ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara Qurayshawa, ya ce da su ya je sama, saman ma ta bakwai, har ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala cikin dare ɗaya. Sai mushrikai suka zauna suka ce tsakanin sama da sama an ce tafiyar shekara 500 ce, kuma saman nan guda bakwai ce, amma kuma ka zo ka ce da mu ka je da ita a dare ɗaya. Sai Abu Lahabin ya miƙe, la'anannan Allah, ya ce tabban nan, amma kai dai tababbe. Abin da ya faɗa, wannan kalmar ya faɗa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya masa raddi, ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Me yasa aka ce hannun Abu Lahabin ya tafi? Ba hannun ake nufi ba, gaba ɗayan jikin ake nufi. Ai da hannu ya nuna Annabi da zai faɗa masa magana, sai Ubangiji ya ce hannun ya tafi, amma ana nufin duk jikin. Shi yasa aka ce wa tab, ya halaka, ya tafi kuma ya halaka. Sai wasu daga cikinsu suke cewa ai ko Abubakar ɗin naka yau ba zai karɓi wannan ƙaryar. Sai na Abubakar baya gurin. Suka ce ko shi in ya zo ya ji wannan ƙaryar da ka zuƙa ba zai yarda da ita ba. Sai na Abubakar yana zuwa aka ce to mutumin naka fa yau ya zo da wani babban al'amari, ka san me ke cewa? Ai ya ce wai ya je gurin Allah subhanahu wataala daren jiya, har ma yana gaya mana cewa ya gamu da wasu bayan Allah akan hanya, raƙuminsu ya ɓata, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu magana cewa na ga raƙuminku a guri kaza daidai kaza. Don sun tambaye shi me shaida, ya ce akwai wasu mutane da na ga suna neman raƙuminsu, ni kuma na bar shi can baya, na gaya musu cewa raƙumin naku yana daidai kaza, in sun zo ku tambaye su an musu magana ko ba yi musu magana ba. Amma duk da haka suka ƙi yarda. Amma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda jiya muka ce yana da stamp na sadaka, ana zuwa ana gaya masa daga shi as-Siddiq ne, ana karanta masa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya ce bai taɓa ƙarya ba, ba kuma zai fara ta yau. Abin da ya faɗa gaske ne tabbas, ya ce ba zai fara ta yanzu ba. Mu mun yi imani ba wani abu da za a kawo sai na Abubakar radiyallahu anhu na Annabi sallallahu alaihi wasallama face sai Sayyidina Abubakar ya karɓa ya gaskata wannan abu. Sai na Abubakar, malaman tarihi suke cewa shi matsalarsa guda ɗaya, abin da ya fi damunsa a duniya shine a yi sallar isha, dare ya yi, Annabi ya tafi gida, shi ma ya tafi gida. Daga dare zuwa wayewar gari, wahalar da yake sha bai ga Annabi ba shine abin da yake damunsa radiyallahu anhu. Ba ku duba ku ga wannan bawan Allah, wai sai a tsine masa, wai sai a zage shi, wai sai a ce kaza, kuma sai a ce za a samu lada da wannan zagin da aka yi masa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai addinin da duk bayan sallah sai ka tsine masa, sai ka la'ance shi, duk bayan sallah sai ka yi masa la'ana, sai ka yi masa kaza. Allah ya kiyaye. Na taɓa jin wani ɗan Shi'a ya jero sunan sahabbai fa, wane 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 wane, a ƙarshe kalmar da za ta biyo baya ya ce la'anatullahi alal jami'. Wallahi wai la'ana Allah ta tabbata akan duk waɗanda ya ambata. A'udhu billah. Kun ga wannan alama ce ta shakawa da rashin rabo da taɗewa. Kaga mutum fuskarsa tana wani iri, kana kallon fuskar kasancewa akwai munafunci tattare da ita, babu musulunci, babu ruhi na addini tattare da ita. Ina fata an gane. Saboda haka, amma duk da haka kun ga ba su samu nasara a cikinsu ba lokacin da suka faɗi kalmar sahir, ba su samu nasara a cikinsu ba lokacin da suka faɗi kalmar kazi, amma tun da ba su da abin da za su jefe shi da shi a ƙi shi, dole suka yi amfani da kalmomi, tare da cewa sun san su a karan kansu sun yi inkarin kalmomin ba su tabbata ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai.
Suke cewa a ja'alal alihata ilahan wahida, shin yanzu za mu sanya alloli gaba ɗaya su zama guda ɗaya? Saboda a zamanin jahiliya shekara 150 wasu daga cikin malamai suke cewa aka yi kafin zuwan musulunci tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya iya yiwuwa haka ne, ya iya yiwuwa kuma ya fi haka ko ƙasa da haka. Magana ce ta malaman tarihi, ba magana ce mai isnadi ba. Ina fata an gane. Wala Allah an ce ta kai shekara 150. A wannan shekara 150 din ba a samu wani addini ko wani abu da zai saita al'umma ba. Kowa yana gabatar da abin da yake gabatarwa. Masu ƙoƙari su ne suke tsaya suke tuntuntuni game da shari'a ta zamanin Annabi Ibrahim, game da shari'a ta zamanin Annabi Isa. Suna ganin lalle wannan rayuwar da muke ciki ba a haka za mu dore ba, akwai wani abu da zai zo a nan gaba. Ne sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa shiga cikin ayyuka na alfasha ba. Sai na Abubakar radiyallahu anhu bai taɓa shan giya ba. Ba wani mutum da bai mai da giya ruwan shansa ba, amma ban da su ba su ɗauki wannan ba. Da wasu daga cikin manya-manya daga cikin sahabbai, kai har zuwa lokacin da musulunci ya zo, za a ga akan iya shan giya a zo kuma a shiga sallah, a yi kaza, a yi kaza. Har wasu daga cikin malamai suke cewa hanya da aka bi wajen haramta giya an bi ta ne ta jirgiyar a hankali, a hankali, a hankali. Ina fata an gane. Akwai lokacin da aka yi shagiya, wani ya tashi zai yi sallah, sai ya rinka cuɗanya Alƙur'ani, ya karanta Suratul Kafirun, sai ya rinka qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budu. Ina fata an gane. Ya rinka cire ladin, ya rinka kai kalma abu haka da sauran. Sai na Umar ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roƙa mana Allah a saukan mana da hukunci game da wannan giya, tana cutar da al'umma. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Daga yau kar mutum ya yadda ya sha giya mutukar ya san lokacin sallah ya gaba. Ina fata an gane. Aka haramta, sai ya zama mutum da safe kadai zai iya sha, shine kafin azahar maye ya sake shi, har zuwa lokacin da suka saba akan wannan. Sai Ubangiji ya saukar da aya, sai ya ce ne an hana shan giya gaba ɗaya. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da Laraba suka yi a wannan lokaci. Sannan akwai wa'adin banat. Idan aka yi wa mutum bishara cewa matarsa ta haifi ya mace, sai ya ga ya murcike, ya cikule, ya ƙi magana saboda yana jin haushi, dan me za a haifar masa ya mace? Me matsalar su? Saboda ai ita ya mace tana da wahalar raino, za ta iya zuwa ta yi zina, ta kawo maka ɗan da ba na aure ba, kuma ya zama maka abin kunya, za ta kaza, za ta kaza. Sannan ita mace ba za ta fita ta yaƙi, idan aka yaƙi a ce yau gashi kai ma gidanka ya samu nasara ba. Sai Laraba suna da alfahari a junansu. Yanzu nan da za a samu matsala tsakanin wannan yaron da wannan yaron, sai ga an fara gabza yaƙi, sai a yi shekara 40 ana yaƙi. To haka daga cikin abubuwan da suke akwai sanya alloli. Shi yasa za ku ji sunayen allolin da yawa, su Manata, su Yagusa, su Nasra, su Uzza, su kaza, su waye da sauran. Sai mutum ya zo ya ce da kai ya rantse da Lata, ya ce da kai ya rantse da Manata, ya ce da kai ya rantse da kaza haka. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Wani ya kera Allahnsa na dabino ya ajiye shi ya rinka bauta masa, wani ya kera na dinari, wani ya kera na itace, na katako, wani ya kera kala-kala haka da sauransu. Shi yasa sai na Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya same su a cikin wannan yanayi, ya ce wallahi la akidan na asnam, ce sai ne muku makirci akan wannan bautar gumakan da su. Sai da ya bari wata rana za a fita gari a je a yi bautar gumaka, sai ya ce inni saƙim, ma'anarta ba ni da lafiya, amma shi abin da yake nufi shine ina yin rashin lafiya, na ba tauriya ke. Su sai suka fahimci ba shi da lafiya, shi kuma abin da yake cewa da su ina yin rashin lafiya. Sai suka fahimci to tunda ba ka da lafiya yi zaman ka huta. Suna tafiya ya zo ya ɗauki gatari, sai ya fasfaskare allolin nasu gaba ɗaya, sai ya rage guda ɗaya babban, sai ya rataya masa gatari. Suna zuwa, kai, me faru ga allolin? Me faru kaza? Suka ce kai, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani yaro saurayi yana yawan aibata su, yana ganin cewa ba su ba, ba kaza ba, sunansa Ibrahim, a kirawo shi ya zo ya shaida a gaban mutane. Annabi Ibrahim yana zuwa ya ce a To ai wannan babban da yake rataye da a kaza shine zai sassare su, ku tambaye shi in kanu yantiqu. To tun daga nan ba aka fara samun matsala, sai suka yi shiru, aka fara kallon kar, sai aka ɗauko ake cewa da Annabi Ibrahim, laqad alimta ma haula, ka fa san ba sa magana, dan da za ka zo ka ce wani mu tambayi babban ne kaza da sauran. Sai Annabi Ibrahim ya ce, a to ya za ku rinka bauta abin da baya magana? Idan kuda ya hau kansa ba zai iya karkaɗe masa ba, ba zai iya kaza ba, dan me za ku zo ku rinka bauta masa? To haka Larabawa suka yi a wannan zamanin jahiliya. Iya cikin Ka'aba sai da aka sanya gumaka sun kai 360 a iya cikin Ka'aba. Sannan kowa yana da nasa a gida, wai ya ɗauko shi ya masa wanka, ya shafa masa mai, sai kuma ya durƙusa ya roƙe shi. Ina fatan kun gane. Shi zai man wanka, shi zai canja masa guri, shi zai shafa masa mai, sannan kuma sai ya durƙusa yana cewa da shi yana neman arziki, yana neman kaza, kar kai fushi da mu, kar kai kaza, in kai fushi da mu ba za duk wannan wanda kai wa wanka ka shafa a mai kai kaza da sauransu. Kun ga wannan alama ce ta ne, alama ce ta rashin rabo. Wani daga cikin sahabbai yake cewa akwai wasu abubuwa da suke bashi mamaki, ko ɗaya yana bashi tausayi, ɗaya kuma yana bashi dariya. Ɗayan da yake bashi dariya a tausayi afuwan, ya ce wata rana matarsa ta haifa masa ɗiya mace, sai ya zo ya ɗauki wannan yarinyar ya je ya haƙa rami domin binne wannan yarinyar. Yana haƙa rami sai ƙasa ta rinka zubo masa a kan gemunsa. Kun san zamanin da da arna da kowa yana ce da gemu, saboda gemu siffa ce ta kamala, kai kuma ba za ka so a ganka ba kamala ba, to kowa yana barin sa. Da ƙasar ta zuba a kan gemu, sai yarinyar ta zo ta rinka shashafe masa ƙasar. Bayan ta gama shafe masa ƙasar, sai ya ɗauke ta ya danna ta a cikin ramu, ya bi ta da ƙasa ya ce wannan abu ya tuno bayan ya musulunta yana sa shi kuka saboda tausayi da tunanin wannan abun da. Ina fata an gane. Na biyu kuma wanda yake ba shi dariya, wata rana an za a yi tafiya, sai wani ya haɗa allansa na dabino. To ana cikin tafiya sai guzurinsa ya ƙare, ba abin da zai ci, gaba ɗaya abincinsa ya ƙare. Can sai yake cewa, Allah ka yi haƙuri zan cinye hannunka. A'udhu billah. Wai sai ya karye hannun ya ci. Da yunwa ta ƙara takura shi, sai ya ƙara cewa ka yi haƙuri zan cinye ɗaya hannun. Ya ƙara karyewa ya ci. Da yunwa ta matsa shi, haka ne gaba ɗaya sai da ya cinye Allah. Da zumma cewa idan ya zo gida sai ya ƙara tattara dabino sai ya wani Allah. Sai ce yanzu da ba dan kafirci kafirci ba ne, me isa lokacin da na cinye Allah ban tuno waye yake kula da ni kuma, waye yake kare ni tun da yanzu na kama Allah na cinye shi? Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da su, qul huwallahu ahad. Ai kafin saukar da wannan ayar, Annabi zuwa yayi kiran su yake cewa Ubangiji shi shi kadai yake a cikin mulkinsa, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai shi kadai. An fitar da kalmar shahada. Sai suka zo suke cewa, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan Allah naka na dinari ne ko na azurfa ne ko na itace ko na kaza, don su gane girman matsayinsa da kuma girman kuɗinsa. Bai manzala sallallahu alaihi wasallama bai ba su amsa ba, sai Allah ya ce ga ya musu qul huwallahu ahad, faɗa musu cewa Ubangiji shi shi kaɗai yake, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ba shi da kishiya. Duk wanda yake so ya gane ilahantaka ta Allah, ya gane Ubangiji subhanahu wata'ala shi shi kaɗai yake, to ana fahimtar haka ta hanyar ayoyi na Allah da kuma halittu na Allah subhanahu wata'ala. Menene aya? Wani abu da ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah. Ƙaramin misali, ina daren jiya yake? Duhun daren jiya ina yake? Ina fata an gane. Kun ga babu shi, ba mu gan shi ba, kawai hasken safiya muka gani. Idan wannan hasken safiyar ya gushe, duhun dare yayi, wannan hasken da ya haska mana ko ina ya gagari mu kunna inji ko mu kunna fitila, ina yake? To ɗayan biyu, da yiwuwar a ce daren jiya wani guri aka je aka ɓoye shi, ba za a kawo shi ba sai an gama, a sai gari ya gama, an gama rana, an gama safiya, sai a dawo da shi.
Duk wanda yake da ikon ya ɗauki wannan duhun ya ɓoye shi a inda ba zai yi affecting na wannan hasken safiyar ba, lalle ya cancanci a bauta masa. Da yiwuwar ya zama kullum sabo ake kawo, tun da aka soro duniya, a kawo dare, a kawo rana, a kawo dare, a kawo rana, ba a taɓa gajiyawa ba. Lalle wanda ya yi wannan shi shi kaɗai ne a cikin mulkinsa, ya cancanci a bauta masa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da allolin biyu ne, da yau wannan ya yi signing, ya yi good, ya ce yau mu rana za a yi, ko ranar nan ma yanzu rage ta za a yi, za ta koma kaza, sai ka ji ana saɓani. Amma da ke Ubangiji shi kaɗai yake tilo, ba shi da abokin tarayya, yana aiki ne da kun fayakun. Saboda haka wannan zai nuna mana girma da buwaya na Allah. Sannan har yau sai aka ce yulijin laila fil nahar wa yulijin nahara fil layl. Malaman tafsiri suka yi ta tattaunawa me ma'anar shigar da dare da a cikin rana da kuma shigar da rana cikin dare. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a wani lokacin sai ka ga rana ta fi tsawo, sai dare ya zama gajere. A wani lokacin sai ga dare ya fi tsawo, sai rana ta zama gajeriya. An ɗebi wasu awoyi na wuni sai a zuba su a dare, sai a ɗebi wasu awoyi na dare sai a zuba su a wuni. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ba haka ake nufi ba. Yadda karatun yake shine mu kalli yanayin da yake yanzu, ya kai hasken safiya ko ya kai hasken rana. Ma'ana shi wannan hasken na yanzu da yake tafiya an kwaɓa shi da haske da duhu ne a haɗe, sai ya ba da wani yanayi ba irin na safe ba. Suka ce wannan shine ma'anar shigar da dare a cikin rana. Idan gari ya waye sai mu ga hasken ba irin na azuhur ba, ya zama haske ne wanda yake kamar da ɗan duhu-duhu a cikinsa. Saboda haka an ɗauki wannan hasken an kwaɓa shi da ainihin duhu. Sun Allahi alladhi atqana kulla shay. Ba wanda zai iya wannan sai Ubangiji subhanahu wataala shi shi kadai. Allah shine ya haɗa kogi guda biyu, wannan mai gishiri gishiri, wannan mai salam salam, dalam dalam salam. Haka Ubangiji ya haɗa su suke tafiya a guri guda, wani bai zai shiga cikin wani ba. In ka ɗibi nan da hannunka ka sa a bakinka gishiri, in ka ɗebi nan da hannunka ka sa a bakinka salam, haka Ubangiji ya haɗa su a guri guda. Wannan ba aya ba ce da za ta nuna mana girma da buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala? Har yau suke cewa daga cikin abin da yake nuna girma da buwaya ta Allah akwai makhluqati, halittu da Allah ya yi. Mu kalli sama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci sama. A cikin Qur'ani an yi jam'in sama, an ce da su ne as-samawat, amma akwai jam'i na ƙasa a Qur'ani? Babu. An ce da ita al-ardu. Ina fata an gane. Wal arda ba'da zalika dahaha, sai aka ce al-ard. Me jam'in ƙasa? Shine arabun, shine jam'in ƙasa. Amma kaf cikin Qur'ani babu shi. In kana so ka samu jam'in ƙasa, sai dai ka tafi maganar Larabawa ko shi'ir ko makamancin haka, a nan ake jam'in ƙasa. Ina fata an gane. Kamar yadda mai Alfiya ya kawo cikin Mulhaqa bi jam'il muzakkar salim, ya ce wa arabuna wasuni, su ma suna daga cikin mulhaqa bi jam'il muzakkar salim. To haka za ka rinka tsintar su a kalam na Larabawa. Menene hikima ta Qur'ani ya ki faɗar ƙasa a jam'i, sai ya faɗi sama a jam'i? Malamai suka ce saboda ita ƙasa guda bakwai ce, amma a haɗe take. Amma sammai kuwa guda bakwai ne, kowace ɗaya tsakaninta da ɗaya sai ka nemi izini, sannan a buɗe maka gate sannan ka shiga. Shi yasa aka faɗe ta bakwai, wannan kuma da take a haɗe sai ba a faɗi jam'in ta ba. To mu kalli yadda Ubangiji ya shirya sama. Sama ta ɗaya fa, ya 'yan uwa, an ajiye ta tsakanin sama da ƙasa ne ba tare da an sa wata dirka ba. Aka ce kun fayakun, sai ta tsaya a haka ɗin. Kuma akwai gate da za a buɗe yadda za ka shiga. Ƙofar sama tana saitin masallacin Baitul Muqaddas. Daga masallacin Baitul Muqaddas in ka tafi zai kai ka har zuwa ƙofar da za ka shiga sama. Sai aka je aka sa sama ta biyu a saman ta ɗaya, aka sa ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta bakwai. Da aka je sama ta bakwai sai aka sa ruwa a saman ta. Ku ji fa halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ruwan an sa shi fa ba a sama ba, ba a ƙasa ba, a tsakiya ya tsaya.
Sai Ubangiji ya ɗora al'arshinsa a kan wannan ruwan. Shine Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma. Duk wanda kaga bai bauta wa Allah ba, bai san girman Allah ba. Duk wanda kaga yana tunanin akwai wata hanya da zai tseratar da kansa gaban kaza na Allah, bai san waye Allah ba. Duk wanda Allah ya aikata wani abu kaji kana hassada, kana kyama, kana kaza, to baka san waye Allah ba, baka san hikima ta Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Saboda haka duk waɗannan abubuwan za su iya nuna mana cewa lalle Allah akwai shi kuma guda ɗaya ne tilo. Amma lokacin da mushrikai ba su yi wannan tadabburin ba, ba su yi wannan karatun mai kyau ba, sai suke mamakin cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida, shin yanzu a ce Allah guda ɗaya ne, duk waɗannan allolin mu daina bauta musu? Suka ce a ina, ba zai yi ba. Wannan magana ce wacce take a bar mamaki. Inna hadha la shay'un ujab. Ina fata an gane. Ina ganin kuma nan za mu tsaya saboda wannan ayar tana da kissa ta mitin da suka yi ta tattaunawa. In mun zo gobe sai mu tashi aya ta 6 insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu kawo kissa sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai karatu na daura da aka fara yi a cikin Ramadan. Alhamdulillah,